Ɗan adam abin karrama ne, ɗan adam abin mutuntawa ne, ɗan adam abin ɗaukakawa ne. Shi wani abin mu a yanda muke kallon a gaskiya an yi kuskure na tsayawar a tahiyar da wanda ya zamanto ma'aikanta wanda suka huce. Kenan a diba a gani, shin wa'annan mutanen 'yan share wuri zamana ne ko kuma a'a akwai ka'ida ta ƙasa da suka biya? Menene shi wanda ya zamanto minister da l'urbanisme da minister de l'environnement da minister de l'intérieur da mairie da su wanda suke zama suke aikin su kenan sayan wurare suna saidawa. To in aka diba bisa kan wannan shirkin, to ya ne aka yi har mutane aka ba su yancin ne na ɗaya da a ba su takardar su zo su yi wannan gida, kuma an san sarai wannan wurin bai halitta ba kuma ba wurin su ba ne ba? To in kai lissafi ya kamata a diba a gani in gwamnati take da laifi a fuskan wannan abin. Ita gwamnati tana da yancin ko da ma a ce ba wurin ta ba ne ba, in ta ga wuri ma na gidan kamata ce tana son shi, akwai abin da za ta yi. Wannan gwamnati tana da wannan yancin. To amma me ya kamata yi? Sai a diba a lokacin nan a wa gidanka farashi, ko kuma a'a in ma akwai hali a ce an gina ma wani gida makamancin wannan wanda ya zamanto a ce an tada ka da iyalinka ka je ka samu wata makaha. Kenan ita gwamnati tana da yancin a lokacin nan zo ta rushe wannan wurin. To amma kuma sai a diba a gani, shin wai menene yayi mafi gaugawa a cikin aikin da aka tahiya? To shin a yi wannan kin ko kuma a tsaya a yaba wani cikin tsanaki? To in kai lissafi wannan abubuwa ne wanda ya zamanto a gaskiya wanda ya zamanto al'umma idan ta yi laifi gyaran da ake sai a zo a kirawo su a zaman kwamiti a warware abin a cikin ruwan sanyi. Kowa ya daidai ya sani, kuma ko halo ba daidai ba in ya taka doka shi ma sani. To kenan kai lissafi bai yiwuwa duka a ce amma mutanen zubin goro. Akwai wanda suna da takardu cikakku wanda ya zamanto gwamnati ta ba su hakkin da su gina. Akwai kuma yana gudun yan share wuri zamana. To kenan kaga ai bai yiwuwa da a ce an yi zubin goro duka an diba an ce duka gaba ɗaya wanda ya zamanto duka in sai gwamnati ai dibawa ta ce gaba ɗaya abin wurin su ne take so. Sai a diba a gani a ba su an ake cewa compensation. Na ɗaya da abuwar kenan sabatir compensation ko a ba su wuri da kuɗin da za a raka su wanda zai su gina. Kenan kai lissafi aka musu wannan wala basa sai mu ce gwamnati ta ji ba ta yi abin kirki. Amma in kuma haka ne aka musu takin feda gaba ɗaya, wannan abin an yi kuskure, ya kamata a nema a gyara. Da saboda abin da ya sa an kai lissafi akwai mutanen da sun yi shekara 30 a wurin, akwai wanda sun kai shekara 40. To ba wanda ake diba ba, shi muhimmancin rayuwa gwamnati ke dibawa. Shi gwamnati idan ya zamanto zai kiyaye hakkin talakawa na miliyan 40, kenan bai dibawa ya ce a'a nan akwai mutum 200 wanda ya zamanto ya kamata mu zo mu amince ko kuma mu bar su su yi abin wannan da saboda abin da suka aikata ga wannan kuskure ne don saboda a rihe ido. Ita gwamnati tana dibawa wanda ake cewa mafi yawa. Mafi yawa menene mafi a'ala a cikin rayuwar wanda za a kiyaye a dokance ko kuma a lalumance ma ba maganar doka ba a tsinkaya ya kamata duka wannan abin a nemi tahiya wanda ya zamanto ba baraka ba banna.